Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai ƙaddamar da wasu manyan tituna a faɗin Najeriya. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya tabbatar da cewar babu wato ba zai bari wasu mayaƙan Boko Haram ko ISWAP su ƙwace wata ƙaramar hukuma a jihar Borno ba. Mutane 30 'yan bindiga suka hallaka a jihar Benue, yayin da sojoji suka magantu kan fashewar wani abu da ake zargin bam ne a birnin tarayya Abuja. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Talata 29 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 27 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai buɗe babbar hanyar Legas zuwa Kalaba ranar Asabar 31 ga watan Mayu. Za a buɗe hanyar wanda aka kammala kashi na farko na aikinta. Kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar, ya ce aikin titin na daga cikin manyan ayyukan da shugaban yake yi a yankin kudancin ƙasar. Haka kuma shugaban zai buɗe rukuni na biyu na ayyukan titin Kano zuwa Kanwar Ɗan, wato zuwa Kanwar Ɗanja zuwa Hadeja, sai rukuni na farkon titin Zaria zuwa Hunkuyi zuwa Dabai da titin Dabai zuwa Kafur zuwa Malumfashi da kuma rukuni na uku na aikin titin Malumfashi zuwa Dayi zuwa Yashe zuwa Gidan Mutum Ɗaya. Shugaban zai je jihar Legas dai a yau Talata domin bikin cika shekara 50 da kafuwar ƙungiyar ECOWAS wadda yake shugabanta. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya tabbatar da cewar ba zai taɓa bari wata ƙaramar hukuma ta koma ƙarƙashin ikon Boko Haram ko ISWAP ba. Zulum ya bayyana haka ne yayin ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan tattaunawa da ya yi ta sirri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu jiya Litinin a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A cewar gwamnan, ya je fadar shugaban ƙasar ne domin yi wa shugaban ƙasar bayani dangane da sha'anin tsaro a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, musamman ma ta jihar Borno. A makon da ya gabata gwamnan ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta kai ɗauki wato kan yunƙurin Boko Haram na ƙwace garin Marte a jihar. A cikin ganawar da aka yi da shi jiya Litinin, ya ce kiran da ya yi ya fara haifar da ɗa mai ido, sai dai ya ce ba a ɓangarensa wato ya ce a ɓangarensa a matsayinsa na gwamna a jihar ba zai taɓa bari wata ƙaramar hukuma ta koma ƙarƙashin iko na wato kan wajen 'yan Boko Haram ba. Sannan ya yi kira ga sojoji da sauran jami'an tsaro da su ƙara ƙaimi wajen ganin sun ci gaba da baiwa ƙananan hukumomin kariya. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kai hari garin Kwakas a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Filato suka kashe wani limamin Kirista da ƙone gidaje da dama. Lamarin ya faru ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare. An kashe Memang Lekiyel a harin da aka kai wanda ake zargi 'yan bindiga da kaiwa. Wannan dai na zuwa ne bayan da 'yan sa-kai suka kuɓutar da wasu mata biyu da aka yi garkuwa da su bayan hallaka limamin Kiristan. Wani limamin Kirista, Bishop Ayuba Matawal, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce an harbe limamin Kiristan ne wanda suke zargin 'yan bindigan sun je da nufin yin garkuwa da shi, sai dai sun kashe shi sannan suka yi garkuwa da mata biyu a gidansa da yake, sai dai daga bisani 'yan sa-kai da al'ummar gari sun kuɓutar da su. Gidajen da aka ƙone kuwa akwai na Fulani kamar yadda Sa'id Adamu ya bayyana. Zuwa yanzu 'yan sanda ba su ce komai a dangane da harin ba. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 080.
96399266. Labarin zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
Madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08089639266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Wani abu da ya fashe a kusa da barikin sojoji da ke Abuja. Jami'an soji sun yi bayani a dangane da lamarin. An ji ƙarar abin fashewar ne da ake zargi bam ne a kusa da Abacha Barracks da ke Nyanya, wato da ke hanyar Nyanya zuwa Maraba a birnin tarayya Abuja jiya Litinin. Ana zargin fashewar ta jikkata mutum guda, sai dai daga bisani an tabbatar da cewar harin ƙunar baƙin wake ne wanda ya hallaka ɗan ƙunar baƙin wake. A wata sanarwa da jami'an sojin suka fitar, sun tabbatar da faruwar lamarin, wanda suka ce suna kan bincike a kai. Wani da lamarin ya faru a gabansa ya tabbatar da cewar ya ji ƙarar abin fashewar, sai dai ba zai iya tabbatarwa ko bam ne ya fashe ba. Da aka ji daga jami'an 'yan sanda a Abuja, mai magana da yawun 'yan sanda Josephine Adeh ta tabbatar da fashewar, ta ce lamarin ya faru da misalin ƙarfe 2:50 na rana, sannan sun aike da jami'an su musamman sashen kula da abin fashewa na bam zuwa wajen. Haka kuma suna ci gaba da gudanar da bincike a halin yanzu. Fiye da mutane 30 'yan bindiga suka hallaka wasu hare-hare da suka kai a jihar Benue. Lamarin ya faru tsakanin ranakun Juma'a zuwa Lahadi makon jiya. Shugaban ƙaramar hukumar Gwer ta Arewa, Omin Tosa Victor, shi ne ya tabbatar da haka yayin ganawa da manema labarai. Ya ce an kai hari cikin ƙauyuka uku a tsakanin ranakun, wanda aka kashe sama da mutane 30 a ƙauyen Awondana, wato Awondana. Mutane sama da 20 aka kashe a harin da aka kai musu ranar Lahadi, sai kuma wasu mutane sama da 10 da aka kashe a wani ƙauye. Daga cikin waɗanda aka kashe har da yara ƙanana da ba su wuce shekaru 2 ba. Shugaban ƙaramar hukumar ya ce da kansa sun binne mutane biyar, ciki har da wani mutum da 'ya'yansa da aka kashe a ƙauyen Tewabiyana kusa da sansanin sojoji. Daga ɓangaren 'yan sanda a jihar kuwa sun tabbatar da hare-haren biyu, sai dai ba su ba da tabbacin mutuwar mutane sama da 20 ba. A 'yan kwanakin nan dai an matsa da kai hare-hare a jihar Benue, wanda hakan ke silar rasa rayukan mutane da dama. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran ranar a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.